Jeran kumbo na amare sai amarya mai kima, jeran kumbo na amare sai amarya mai kumbo.
Shi wannan suna na Sa'a Asnanic, ina ya samo asali, ko kana da alaƙa da Nazifi Asnanic?
Yau daren auren masoya, in ke an yiwo na yayi, za mu je biki da gaje, gaje mai kiɗa makwalla.
Wani mawaƙi ne kika fi jin daɗin waƙa da shi, tunda za ki ji wasu suna cewa su in da wane suka yi waƙa, waƙar ta fi tafiya ko kuma sun fi jin daɗi? Ga misali, akwai cikin waɗannan mawaƙan da kika ji kika ce kowanne kin yi waƙa.
Rairayi rigar masoyi na in rage rai da rai akewa, salo na salon sarewa sun sa ni ina ƙwarewa mai salo-salo.
To ya kike kallon, ko za ki kwatanta yanayin lokacin ku a harkar waƙa da kuma na yanzu, su matan da suke, ya kike ganin kamanceceniya ga yadda tafiyar harkar?
Eh, kamanceceniya kamar na me?
Eh, wataƙila a iya cewa tsari ko ci gaba da sauransu, ko kuma yanayin ku yanda kuke tsakaninku da mawaƙan.
Kin fi kowa ado sai da Fadima, gaida ke 'yar Rasuli kya gama lafiya.
Da a cikin 'ya'yanki wani zai taso yana sha'awar shi ma ya zama mawaƙi.
Na'am.
Za ki bar shi ya waƙar, kuma wace gudunmawa za ki bayar?
Ahali ga tambarana ina tafiye ina bugawa. Ahali sautin masoya da kun ji za ku yo yabawa. Na watso ko mata kama, na samu gwani mai kima, so a yanzu ni na soma, na san ba ni yin nadama. In amma soyayya karama, don ka nuna ƙarfin kima. Ga waƙar masoya na zana, na taho ina rerawa.
To, da farko dai sunana Haiba.
Ta ƙalubale kala-kala da 'yan sheri da 'yan hassada.
Duba kanki da kyau. Za ki
Zarafi ya so da ƙauna.
Ba za na manta wata Litinin ba, ranar za na je makaranta.
Masu kallo za su so su ji da wa muke tare.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni dai sunana Sa'adatu Abdulsalam Yusuf, wacce aka fi sani da Sa'a A. Yusuf. Wasu kuma su ce Sa'an Asnanic.
Na'am, to Malama Sa'a, takaitaccen tarihin ki.
To ni dai an haife ni a unguwar Durmiya da take nan cikin birni Kano Municipal. Na yi primary school ɗina a nan Kurma Special Primary School. Daga nan na tafi Hasiya Bayero na yi junior secondary ɗina, sannan na tafi shekara na yi senior secondary school ɗina. Daga nan kuma na tafi School of Hygiene, a nan na samu na yi diploma na. To iya inda na tsaya.
Na'am. Shi wannan suna na Sa'a Asnanic, ina ya samo asali, ko kana da alaƙa da Nazifi Asnanic?
Na'am, ya samo asali ne da shi mawaƙi Nazifi Asnanic domin yayana ne. Mahaifiyarmu ɗaya da shi, mahaifinmu ɗaya da shi. Shi nake bi ma dai daga ni, daga shi sai ni a wajen haihuwa. To sakamakon muna aikin waƙa tare da shi, to wasu idan kamar suka ce Sa'a, za a ce wace Sa'an, to sai a ce Sa'an Asnanic. To shine wasu suke kira na da haka.
Ya aka kika soma waƙa?
Na soma waƙa ne ta ɓangaren shi Nazifi ɗin, tunda shi lokacin da ya fara waƙar ya fi yin rubutu gaskiya. Ya fi yin rubutun waƙa, ko ya rubuta ya ajiye ko ya siyarwa da wasu. To kuma daga baya sai ya yi tunanin ya fara rerawa. Lokacin da ya fara rerawa, a lokacin na gama secondary school ɗina, sai ya ce to why not in zo mu fara yi tare da shi, shine sai muka fara aiki tare.
Na'am. Lokacin da kika fara, yaya kika ji kasancewar a iya cewa ko waƙar ki ta farko, tunda wasu za a ga idan suka shiga studio a karon farko suna jin ɗarɗar ko wani makamancin irin wannan abu?
To gaskiya dai ban ji wani abu ba. Dalili, a makarantun Islamiyya ina yin waƙoƙi na yabo. Gaskiya to waƙa bata zame min wani dan na shiga studio in ji abin ya zame min, ban ji komai ba gaskiya.
Na'am. Wacce ce waƙar ki ta farko da kika fara rerawa studio?
Waƙata ta farko da na fara rerawa da Nazifi muka rera ta, amma ba zan iya tuna ta ba. To wacce amma aka fi sani, wadda daga ita sai ita ce, ita ce Jeran Kumbo.
Ya take?
Jeran kumbo na amare sai amarya mai kima, jeran kumbo na amare sai amarya mai kumbo.
Wasu suna cewa Nazifi kaɗai kike waƙa da shi, ko kina tsallakawa ga sauran mawaƙa?
A'a, gaskiya ba Nazifi kaɗai muke aiki da shi ba. Lokacin da na yi aiki na ma kamin in yi aure, kaga ina waƙa da Nazifi, ina yi da Adamu na Gudu, ina yi da Sadi Sidi Sharifai, ina yi da Yakubu Muhammad. Kaga waɗannan duk mun yi waƙoƙi da su. Kaga ku ba da Nazifi kaɗai nake aiki ba, su Mahmud na Gudu duk mun yi aiki da su.
Kamar da Yakubu, wace waƙa ce ta shura wanda tsakaninki da Yakubu aka yi ta?
Akwai Yau daren auren masoya, in ke an yiwo na yayi, za mu je biki da gaje, gaje mai kiɗa makwalla. Akwai kuma Rairayi rigar masoyi na in rage rai da rai akewa, salo na salon sarewa, sun sa ni ina ƙwarewa mai salo-salo.
To idan muka je ga misali Sadi Sidi Sharifai, akwai waƙa da ta yi shura tsakaninku?
Eh, akwai waƙar Sakata, akwai Raga, akwai Aliya, akwai Dausayi, suna da yawa gaskiya.
Waƙar Taraliya?
Da Nazifi muka yi Taraliya.
Na'am, ita ya akwai wani baiti da kike tunawa a ciki?
Kamar yau ne muka ƙulla soyayya, yau kuma mun gashi mun bige da ƙiyayya, ya zami da masu son mu ji kunya, yau ga rabuwar mu muna kuka, ku bar kuka, zafi san kai cikin raina ya sa na a ƙangi, ni ko na sa masa suna Taraliya.
Muna ganin wasu mawaƙan ba iya amshi ko kuma suna featuring na wasu mawaƙan ba, mata suna yin waƙoƙinsu nasu na daban. Akwai waƙoƙi da kika yi naki ba wani ɓangare da ya wanda ya shafi fim ga misali?
Gaskiya dai ban yi su ba gaskiya.
To bayan waƙar fim akwai wasu waƙoƙi da a iya cewa kin yi sun yi shura?
Kamar waƙoƙi
ko na yabo ko na faɗakarwa?
Eh, akwai waƙoƙi da na yi na yabo, kaga irin su akwai wata waƙa ban san wanda ta yabo ce ita ma tana na Fadima, akwai kuma irin na yabon Annabi, duk su ma na yi su kuma wasu an sassan su. Kaga akwai tana na Fadima da muka yi da wani mawaƙi, amma ba ni kaɗai na yi ba, wacce ake cewa kin fi kowa ado Sayyida Fadima, gaida ke ƴar Rasuli kya gama lafiya. Akwai kuma waɗanda muka yi da ni da Nazifi da Mahmud na Gudu su ma, amma a tare muka yi su mu uku.
Akwai waƙoƙi da kika fitar kwanan nan kamar kari ne irin wanda yake na Indiya. Kina da alaƙa da kallon Indiya ne ko dai ya abin yake?
Wallahi bani da alaƙa da kallon Indiya, ina dai yi amma ba wani irin sosai sosai ba. Su wa'innan waƙoƙi na Indiya da na yi wanda kake faɗa kwanan nan, akwai malamina da tun ina yarinya, don ba zan ce maka na yi 10 ba a lokacin, ban fi shekara 9 ba. To shi kuma duk rubutun waƙoƙinsa da yake yi na Indiya ne. To a time ɗin ni ce nake yin waƙoƙin a irin makarantar Islamiyya ina yarinya. To kuma sai yanzu ya ɗebo waƙoƙin, shine sai ya ce da Allah yana so in ɗan yi masa su. To shine dalili, amma ba wai ko ni na rubuta ko me ba, a'a.
Ba a cikin dukkan waƙoƙin da kika yi, wacce ce bakandamiya ga misali? A ce waƙar da ke kin fi jin daɗinta da kika yi. Ko ɓangaren yabon Na
Waƙar ahali ce gaskiya. In dai a cikin waƙoƙin fim ne, waƙar ahali ce gaskiya.
Ya wace ya take waƙar?
Ahali ga tambarana ina tafiye ina bugawa. Ahali sautin masoya da kun ji za ku yo yabawa.
Na watso ko mata kama, na samu gwani mai kima, so a yanzu ni na soma, na san ba ni yin nadama. In amma soyayya karama, don ka nuna ƙarfin kima. Ga waƙar masoya na zana, na taho ina rerawa.
Na'am. Wani mawaƙi ne kika fi jin daɗin waƙa da shi? Tunda za ki ji wasu suna cewa su in da wane suka yi waƙa, waƙar ta fi tafiya ko kuma sun fi jin daɗi. Ga misali, akwai cikin waɗannan mawaƙan da kika je kika ce kowanne kin yi waƙa da shi?
Duk mawaƙin da na yi aiki da shi ina jin daɗin aiki da shi. Dalili kuwa duk gaba ɗayansu kowanne in ya ban salonsa zan yi ba tare da ya bani wahala ba. Amma mawaƙin da na fi jin daɗin aiki da shi shine ɗan uwana Nazifi Abdulsalam Yusuf, Nazifi Asnani.
To kar a ce kuma kin so
Eh, ai shi yasa na fara yi maka bayani na ce kowa ina jin daɗin aiki da shi. Ba san kai ba ne, ai an ce wanda na fi jin daɗin aiki da shi. Kowanne su da na lissafa maka yanzu, ko yau ko yanzu, duk wanda ya ban aiki kuma zan yi kuma ina jin daɗi. Amma dai shi na sana daban ne.
Akwai lokacin da kika shiga studio watakila a ce an sami ɗan akasi, kin kasa hawa tempo ko karin yana ƙoƙarin kubcewa dai, ya abun yake?
Na'am.
Kin taɓa cin karo da irin wannan matsalar?
Kamar ban
Ma'ana gashi an yi kiɗa amma yanayin hawa kiɗan ya baki matsala ga misali. Akwai lokacin da kika taɓa tsintar matsala?
Astagfirullah, alhamdulillah, gaskiya ban taɓa samun wannan matsalar ba gaskiya.
Na.
Ban taɓa samu ba.
A cikin mawaƙan nan, musamman ɓangaren mata, wace ce za a iya cewa ƙawarki ce misali?
Eh to, duk mawaƙa mata 'yan uwana ne. Amma dai in cire maka guda ɗaya in ce ƙawata ce, gaskiya babu. Amma kowacce idan aka haɗu ana haɗuwan mutunci, da na da da na yanzu duk za mu gaisa da su, suna mutunta ni ina mutunta su. Amma dai in kira maka in ce wance ce ƙawata, babu gaskiya.
To mun ɗauki 'yan kwanakin baya, an ɗauki wasu lokaci Sa'a ba a jin ɗuriyarta gaba ɗaya.
Na'am. Na'am.
To me ya faru? Dalilin aure ne ko kuwa dai waƙoƙin ne suka canza salo kuka bar ma 'yan yanzu su ma su ci duniyar tasu da suke koya abin?
Ka san shi komai lokaci ne. Lokacin da ka taso duk inda aka motsa ana jin ka. To akwai lokacin da ai dole zai zo ya wuce, wasu ake ji. To da muka yi aure sai muka ga to bari mu bar sabgar saboda wasu masu tasowa su ma za a ba da dama za a ji su, dama haka Allah ya tsara abun, wani ya tafi wani ya zo, wani ya tafi wani ya zo. To kuma sai bayan wasu shekaru kuma irin sai masoya da Allah ko baki dawo irin sosai sosai ba, ya kamata ki dawo ki yi aiki kaza kaza. To shine dai yanzu muke ɗan yi dai haka, sa'i da lokaci ne mukan ɗan yi, amma ba irin sosai sosai kamar da ba. Tunda ka san ita waƙa in kana da aure da baka da aure dole suna da bambanci.
Na, to bayan auren yanzu ɗin da ake ta cewa ki dawo ki dawo, kin ci gaba da yin waƙoƙin ko kuwa ga misali?
Wannan shine. Na'am. Eh, na ci gaba da yin waƙoƙi amma mostly gaskiya ban fiye ma yin waƙoƙin fim ba gaskiya.
Mm.
Waƙan da na san na yi dai a wanda na dawo ɗin ma tawa ce ta kan kaina ni na yi ta, kuma ba wai ta fim ba ne, kawai dai na yi ta don jin daɗin kaina ne na yi ta.
Na.
To sai irin na yabo, sai irin na siyasa in an baka ka yi, shi ne dai.
To ya kike kallon ko za ki kwatanta yanayin lokacin ku a harkar waƙa da kuma na yanzu, su matan da suke, ya kike ganin kamanceceniya ga yanda tafiyar harkar?
Na'am. Eh, kamanceceniya kamar na me?
Eh, watakila a iya cewa tsari ko ci gaba da sauransu, ko kuma yanayin ku yanda kuke tsakaninku da mawaƙan.
Eh to, ni yanzu ba zan baka amsa cikakkiya akan mawaƙan yanzu ba. Dalili, a mawaƙan da zan iya baka, tunda a mawaƙan da bani da aure, budurwa ce ni, zan fito aiki in zo in zauna a studio, ta yiwu ma in wuni a studio, in na fito tun safe zan iya kaiwa ƙarfe 4 ina studio. Kaga duk wani movement na mawaƙa ina tare da su. Yanzu ko idan kaga na fita aiki zan fita ne a kira ni, "Sa'a zaki min aiki a guri kaza." Idan na je gurin nan na ɗora aiki, minti 5 bana ƙara a gurin, na ɗora aiki na fita. To kaga ba zan san mawaƙan yanzu ya suke movement ɗin abin su ba, bare in bambance ya muke tsakaninmu da su da.
Amma akwai wata tsohuwar mawaƙiya wadda watakila a iya cewa a lokacin ku ta ɗan yi shura, tana kallon cewar ku lokacin ku kun fi biyayya ga manyanku da sauransu, saɓanin na yanzu da a ce akwai matsala irin wannan tsarin.
Na'am. Na'am.
Ya kike kallon wannan furuci da ta yi?
Haka ne. Magana da ta faɗa ba ta yi ƙarya ba. Ba ma ko a mawaƙa ba, zan baka kwatankwaci a shekaru kamar 10 da suka wuce, ko 'ya'ya ne ba za ka iya daidaita su da na yanzu ba.
Ɗan da ko kallonsa kai ka kalle shi yana kana magana, to zai tashi ya bar gurin. To na yanzu idan ka kalle shi ya san me ya, amma sai ka ce ba za ka tashi ba. To saɓanin kaga mu yanzu, kamar zan kama maka lokacin da na fara waƙa, na zo na samu Maryam Fantimoti, na samu Maryam Sangandale, na samu Hadiza Mai Kano. Mutanen nan uku su na zo na samu a industry, mawaƙa mata kenan su na samu. To kaga suna gaba da ni kenan a ɓangaren waƙa. To amma har yanzu duk inda na ga Maryam Sangandale zan ba ta girmanta a matsayin ta girme ni a shekaru kuma ta girme ni a ɓangaren waƙa. Maryam Fantimoti har yanzu in na haɗu da ita ko miƙo min hannu ta wani zubin nakan ɗauke hannun sai na durƙusa nake gaishe ta. Saɓanin ni yanzu shekara ta nawa da waƙa, akwai mawaƙiyar yanzu da take tashe za ta gani sai ta ga dama ma za ta ce anti Sa'a, ba wai ina son girman ba ne. Za ta iya cewa kawai Sa'a ko ta nuna ma bata san ni ba. Saɓanin mu duk waɗannan da na karanta maka, wallahi duk wacce na gani zan mutunta ta da girmamawa da komai. To kaga wacce magana da ta faɗa ba ƙarya ba ne, gaskiya mawaƙan da sun fi girmama mawaƙa akan na yanzu.
Na'am. To me ya fi ci muku tuwo a ƙwarya a wancan lokacin dangane da harkar waƙa idan muka zo ga ƙalubale?
To ƙalubalen dai bai wuce wani zubin kamar yanzu dai za ka yi aiki da mutum, bari in maka kwatankwaci da waƙa fim da ta siyasa. Abin da ya fi ni musamman ni akan kaina nake magana, akwai mutumin da zai zo ya iya samun ka ya ce maka da Allah Sa'a ina so da Allah zaki ɗora min wannan aikin, da Allah kin ga zan je in kawai mai aikin ne kaza kaza, amma already yanzu ba kuɗi a hannuna, da Allah zaki min afuwa ki ɗora min aikin nan, da Allah zan baki kuɗin ki. Kai kana mutunta mutum, kana ganin a'a idan ka ɗora masa ci gabansa ne tunda sana'arsa ce, to idan ya je ya karɓi aikinsa ya manta da kai. To wannan abun a da da har yanzu yana ciwon mawaƙa tuwo a ƙwarya. Dan a yanzu akwai mawaƙan da su idan ka zo musu ma da irin wannan abun za su ce wallahi ko me sai dai ka rasa wancan aikin, sai ka biya su haƙƙinsu.
To ko shi yasa zargin da ake na cewar mawaƙa mazan kamar suna muku abin da ake cewa kura da shan mugu, ma'ana da ku za a yi muryoyinku ne aka ɗora aka yi amshi da sauransu, amma lokacin da za a ci gajiyar abun
ba za ma ka san an ci ba, musamman ma a waƙoƙi irin na siyasa. Kaga su ne dai za a ci wanda ake samu da su mutum, wani zai biya ka, amma shi kansa ya san biyan da ya maka da abin da ya je samu ai ba za su yi ɗaya ba. To akwai 'yan halak ɗin da idan suka ji suka yi aikin wallahi sai ka sani ko baka taɓa jin labari ba za su yi kiran ka, wallahi aikin nan da muka yi ne da ke na samu alkhairi ga wani, amma akwai wanda wallahi sai dai ka ji a duniya.
To nasarori fa daga farawa zuwa yanzu, waɗanne nasarori aka samu?
A nasara alhamdulillah kullum tun daga farko har yanzu a cikin ta ake. Ni kullum a hira da ni in aka yi ina faɗa babban nasarar da na cimma a harkar waƙa abu guda ɗaya ne ba zan kuma manta da shi ba. Ɗan uwana Nazifi Asnanic ya biya min na je Maka. Kuma Nazifi Asnanic sana'ar me yake yi? Sana'ar waƙa yake, kaga da waƙa i biya mu. To kullum nasara ta babba da nake faɗa ai wannan ita ce babban nasara. Alhamdulillah ina gode wa Allah.
Da a cikin 'ya'yanki wani zai taso yana sha'awar shi ma ya zama mawaƙi.
Na'am.
Za ki bar shi waƙar kuma wace gudunmawa za ki bayar ga misali?
To zan iya barin sa yayi waƙa, amma zan gindaya masa wasu sharaɗai idan ya bi, saboda ita ko a ina makaranta, gurin neman abinci, kasuwanci ko menene, akwai masu kyau akwai ɓatattu. Ko a ina akwai wannan rayuwar. To in dai yaron ka ka yadda da nutsuwarsa, kaga kuma ka ce masa kaza kaza zai bi, za ka bar shi, ba wani abu ba ne.
Yanzu da za ki iya samun dama, me za ki iya gyarawa a harkar waƙa a industry?
To abin da dai ni zan gyara kawai dai a harkar waƙa kenan ko kake so ka ce? To a harkar waƙa ni abin da zan gyara kawai ba abin da zan ce kawai sai dai mu mutunta juna, kuma wanda aka yi aiki da shi ya ringa sanin mutuncin mawaƙiyar da ya kira ya yi aiki da ita. Kawai ni shine gyaran da nake ƙoƙarin a shigo da shi. Idan ka zo ka nemi mawaƙiya ko aiki da ita, ka san mutuncinta, ka san darajarta. Duk abin da ka samu ka tuna da ita, tunda fitowa ne ma tai, kai ma fitowa ne ma kai. Kawai shine abin da ni kawai gyaran da nake so a yake.
Wane saƙo ke da shi daga ƙarshe?
Ni saƙona gaskiya ga masoya ne, muna gode wa masoya kullum waɗanda suke son mu, wanda har mamaki muke ma mu shekarun da muka yi waƙoƙi sun wuce, amma sai ka ga still har yanzu akwai wanda ana cewa su A Yusuf sai ta mamaki. Dama tana nan kuma soyayyarsa tana nan still. Akwai masoyan da har yanzu wallahi duk waƙoƙin da ake na wannan zamanin ba sa ji.
A wayar su waƙoƙinka ne tun na da su suke ji. To kaga ba mu abin da za mu ce da masoya, mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar ƙauna, muna tare da su mu ma a koyaushe.
A ina ake iya samun waƙoƙinki, musamman sababbin nan da kika fitar?
Eh to, gaskiya dai yanzu dai sababbin waƙoƙin dai ba ni aka tuntuɓa ba, gaskiya dai ban buɗe wani guri da za a same su ba gaskiya, tunda ba wai irin ka'in da na'in sosai na koma harka ba. Kaga idan ka koma ka'in da na'in sosai shine sai ka samar da inda da an nemi aikin ka za a samu.
To muna godiya da kasancewa da
To ni ma na gode sosai.